الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 10 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 8 ga watan 4 shekara ta 2006 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shi ne darasi na 90 daidai. Darasin da ya gabata mun cike ne a ƙarshen babu istihbab tafsiri wa tahni'ati bil khair. Yau za mu tashi babu wada'i sahibi wa wasiyatihi inda firaqihi lis-safari wa ghayrihi wa du'a lahu wa talab ad-du'a minhu. Babu wada'i sahibi wa wasiyyatihi, babu da yake magana akan bankwana da aboki, wa wasiyyatihi da kuma yi masa wasici, inda firaqihi yayin rabuwa da shi, lissafari saboda tafiya da zai yi, wa gairihi ko wani tafiya. Tafiya za ka rabu da abokinka daga nan za shi Sokoto, za shi Kaduna, za shi Maiduguri, za shi Lagos, zai je dawo kenan. Wani tafiya kamar a ce za ka rabu da abokinka saboda an yi masa canjin aiki, ma'aikaci ne shi a ɗaya daga cikin kamfanoni ko ma'aikatu na gwamnatin tarayya, da yana Kano za a mai da shi Sokoto a masa transfer, ko za a mai da shi Ibadan, ko za a mai da shi Lagos. Ina fata an fahimta. Wa du'a lahu, da yi masa addu'a lokacin da hakan za su faru, wa talabi du'a minhu, da neman shi yayi maka addu'a. Ababai guda nawa kenan? Abu na farko ban kwana lokacin da mutum zai tafiya ko wani sa. Abu na biyu, yin wasiya gare shi yayin ban kwana. Abu na uku, yi masa addu'a shi. Abu na huɗu, neman shi ya maka addu'a bayan ya tafi. Waɗannan ababai su ne za mu yi ƙoƙarin fahimta ƙarƙashin wannan babu. قال الله تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma Suratul Baqara, wa wasa biha Ibrahim. Annabi Ibrahim yayi wasici da ita, wato yayi wasici da milla din da Allah ya dora shi akai, kuma ya ce da manzon Allah, thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima hanifa. Milla din Annabi Ibrahim ko musulunci, miƙa wuya ga Allah, tsarka miƙa wuya ga Allah, tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki shi kadai. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Yayin da Ubangiji ta da Annabi Ibrahim mai kauya mana ka sallama wa Allah cikin komai, qala sai ce aslamtu li rabbil alamin, na mi kauya ga Allah ubangijin halittu. To wannan addinin da Annabi Ibrahim ya ce ya ji ya gani ya mika wa Allah wuya, da shi yayi wasici lokacin da ya zo mutuwa. Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim yayi wasici ta hanyar yin riko da addini ga 'ya'yansa. Wa Yaqubu, haka annabi Yaqub shi ma yayi wasici, shi ma gawa ga 'ya'yansa. Kowane ɗaya daga cikin su, da Annabi Ibrahim da annabi Yaqub, ya ce wa 'ya'yansa, ya baniya, ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku addini. Lafazin addin da alif da lam yana nufin addinin musulunci kenan. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Wannan ita ce wasiyar da Annabi Ibrahim ya wa 'ya'yansa, kuma ita ce wasiyar da Annabi Yaqub ya wa 'ya'yansa. Kar ku manta, Annabi Ibrahim 'ya'yansa ai guda biyu ne. To amma kuma jikoki ma ana ƙirga su a matsayin mai sai ka mutu dan ɗanka yana nan, to yana a makwafin ɗa. Kamar yadda ana ƙirga kaka a matsayin uba. A babin rabon gado, idan mahaifinka da ya haife ka ya riga ka mutuwa, daga baya sai ka mutu kai kana da gado, to baban mahaifinka yana matsayin daidai da uba. Abinda duk ya kamata uba ya samu shi zai samu, in ba a waɗansu wurare da istisna'i ba. Shi yasa ce al-ibnu wa ibnu al-ibni mahama nazala wal abu wal jaddu lahu wa ala. Kaga al-ibn da ibn al-ibn ko yaya ya kai kasa da sunansa matsayin da, kamar yadda uba ko yaya ya sama, baban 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 babanka sunan shi babanka. Ina fata mun fahimta. To a nan gurin Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya guda biyu ne, su ne Annabi Isma'il da Annabi Ishaq. To kaga sai jikoki, Yaqub jikansa ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Mun bashi Ishaqa a matsayin da, wa Yaquba ko mun bashi baiwar Yaqub nafila, shi kuma ƙari ƙari akan da mai gidan jika. Annabi Ibrahim ya tara 'ya'yansa, ya ce da su: ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din. Shi kuma Annabi Yaqub yana da 'ya'yansa 12 ko sama da haka. Ga Annabi Yusuf da dan uwansa da suka fito ciki ɗaya, ga kuma sauran dangin su mutum 10 waɗanda su kuma suke iyayensu mata kuma daban. Kaga shi ma ya tara 'ya'yansa, ya ce da su: ya bani, ya ku 'ya'yana, inna Allaha astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku musulunci, ya zaba muku addini shine musulunci. Fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Malamai suka ce makurar balaga kenan a cikin wannan lafazi, kamar yana so kowanne ɗaya yana so ya ce da 'ya'yansa ku dimanci musulunci a tsawon rayuwar, da wanda zai shekaru 40, da wanda zai shekaru 50, da wanda zai 60, ku dimanci aiki da dokokin musulunci, ba fashi ba fasawa, har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo muku. Kamar haka yake so ya ce, amma sai aka taƙaice zancen, fala ta mutunna illa an kar ku mutu face kuna musulmai. Ma'ana ba ranar ne da musulunci, tunda baka san ranar mutuwa ba. Ina fata mu fahimta. Kowane ɗaya daga cikin su haka yawa ƴaƴansa wasiya. Ubangiji ce: am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut. Shin ko kuna nan ne a halarce, ku da ake karantawa Alqur'ani, kuna nan ne a halarce, kun halarci wajen iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub, iz qala li banihi, yayin da shi Annabi Yaqub ya ce da 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata wa bayana bayan na mutu? Kalu, sai suka ce da shi, na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha aba'ika, da abin bautar iyayenka, su ne Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq. Ilahan wahida, abin bauta ɗaya ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Wa nahnu lahu muslimun, mu din masu miƙa wuya ne a gare shi. Wato tambayar su yi tambaya ta jarabawa: bayan na mutu me za ku yi? Akwai yiwuwar ku canza shekara ko musulunci zuwa wani addini? Akwai yiwuwar ku san zuciya ku kibin koyarwar addini? Sai suka yi masa alkawari cewa ko ka mutu muna nan akan addinin musulunci. Na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. To kar ku manta, baban shi da ya haife shi shine Annabi Ishaq, sannan kuma Annabi Ibrahim shine baban baban shi. To da mun ce baban baba yana matsayin ne baba. To amma Annabi Isma'il wan babansa ne, amma shi ma sai aka ce masa uba. Ina fata mun fahimta. A nan gurin mun babu taglib ne, amma in ba haka ba, a larabci wan uba ko kannansa yana da suna, ba a ce masa al'abu, sai dai a ce masa al'ammu. Al'ammu, am wato wan uba ko kannansa shine ammu. Idan mace ce amma, an gane ku? La junaha alaikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum. A'mam jam'i ne na al'ammu. Aw buyuti ammatikum, ammat jam'i ne na al'ammatu, yar mahaifi ko kanwarsa. Aw buyuti Akhwalikum aw buyuti khalatikum. Idan kanan uwa ne ko wanta ya zama khal, namijin, mace alkhalatu. Akhwalikum mazajen jam'i ne na khal, khalatikum matayen jam'i ne na alkhalatu. To tun da kenan kanan uba ko wansa yana da lafazin da yake nuna shi a larabci shine al'ammu. Dan me aka shigar annabi Isma'il, aka shigar da shi cikin al'aba, tare da cewa huwa laysa bi abin wa innama huwa ammun? Shine malamai suka ce min babin taglib. Idan aka ambace ka da waɗansu waɗanda ba kai ba a cikin jeri ɗaya, sai a baka sifa irin nasu ko suna irin nasu tun da sun fi ka yawa. Shi annabi Isma'il shi ɗaya ne wanda shi ne ammu, amma Annabi Ishaq uba ne, Annabi Ibrahim a matsayin sa na kaka shi ma menene? Uba ne. Da haka idan za a faɗe su sai a rinjaye da janibin wanda suka fi yawa. Na abudu ilahaka wa ilaha abaika, a madadin sai na abudu ilahaka wa ilaha abawaika wa abawaika wa kaza wa kaza, su faɗi sunan amdu, amma sai suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika, suka ta shigar da shi cikin jami'in aba. Amma ba haka ba, ai shi amu ne. Ina zan mun fahimci wannan. Wannan ne yasa waɗansu daga cikin yan bid'a wanda suke ƙoƙarin su ce Azara ba annabi ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba, suka ce ai ammunsa ne. Ba amma sun manta a can nassi Allah yi wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, ya kawo kalmar abu kuma ya kawo sunansa littauki don a ƙarfafa cewa dai uba ake nufi. Nassan ba ammu ba ne ba, tunda shi kaɗai ne, tunda shi kaɗai za a ambata, ina wani babin taglib? Inda da wani ne sai a ce taglibi yasa aka sa masa uba, amma tunda shi ɗaya ne babu wani buƙatar taglibi, za a ambace shi da siffarsa ta shi kaɗai. Lokacin da zaka ambaci Abubakar da sunansa, zaka ce Abubakar shi kaɗai. Lokacin da zaka ambaci Umar da sunansa, zaka ambace shi da sunan Umar shi kaɗai. In zaka haɗa Abubakar da Umar, ya halatta ka rinjaye da janibin Umar, sai ka ce Umarani, kana nufin Abubakar da Umar. Sai zanto ghallabta janiba Umar ala janibi Abubakar. Lokacin da zaka ambaci Al-Hasan shi kadai Al-Hasan, Al-Husayn shi kadai Al-Husayn, amma zaka ambace su biyu sai ka ce Al-Hasanani, Hasan din guda biyu, tare da cewa ɗaya Hasan ne ɗaya mai, sai ka gallaba, sai ka rinjaye da janibin mai Al-Hasan ala janibin Husayn. Kamar yadda sukan ce al-isha'ani, suna nufin al-maghrib wal isha, amma al-maghrib in zaka ambaci su kadai, ita kadai salatul maghrib, isha ita kadai salatul isha. Zaka hada su biyu sai ka ce al-isha'ani. Kamar yadda in ga dama azhar ita kadai azhar, la'asar ita kadai la'asar. In zaka hada su biyu ko zaka ce al-asrani, sai ka gallaba ka rinjaye da janibin mai al-asr. Haka ka'idar larabci take. Amma lokacin da zaka ambaci mutum shi kadai na wani babu taklif, dan me kuma zaka ce abihi, ka ce ai ana nufin ai ammu ake nufi? Ma'ana kai Allah bai san ya ce ammu ba sai kai ka sai. Yan bid'a suna abin da suka ga dama. Allah raba mu da bid'a. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mahallin shahid a cikin wannan aya, ya yan uwa, lokacin da Annabi Ibrahim yawa ƴaƴansa wasiya, ya yi musu ne don yana jin alamun zai bar duniya. Annabi Yaqub lokacin da yawa ƴaƴansa wasiya, ya musu ne don yana jin alamun mai zai rabu da su. Imam Nawawi yana so ya ce da rabuwa wadda mutuwa ce za ta kawo ta, da rabuwa sanadiyyar tafiya ce, duk hukuncin su ɗaya. Yadda wanda yake tsammanin mutuwa zai wasici ga wanda zai rabu da shi, to haka wanda dan uwansa zai tafiya shi ma sai masa wasici dan zai tafiya din saboda rabuwa. Wacce rabuwa ce, wacce rabuwa, dan haka a nan suka yi kamanceceniya. Ina fata mun fahimta. Sannan a cikin tafiyar aya akwai yiwuwar mai mutuwa. Tafiyar sama da tafiyar ƙasa da tafiyar ruwa duk ba akwai hatsarra ba. Hatsarin mota ya sa a mutu, tafiyar ruwa, jirgin ruwa ya sa ya nutse da mutane, tafiyar jirgin sama kuma shi ma wani abu ya faru, duk wani akwai yiwuwar haka. Dan haka dai yana so ya ce dukkan wata rabuwa ko ta tafiya ce ko ba ta tafiya ba, to kai wanda kake tsammanin za ka rabu da wane, to za ka yi wa wane wasici, ko shi ya maka wasici, ko ku yi wa juna wasici. Wa amma ahadith, amma hadisai a wannan babi, fa minha, cikin su akwai hadisu Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu. Shine hadisin Zaid ibn Arqam, Allah ya kare da gare shi.
Allazi sabaqa fi babi ikram ahli bait rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi ya riga ya gabata a babin da yake nuna falalar girmama ahalin gidan annabi, Ahlul Bait, falalar girmama su. An ambaci wannan hadisi a baya na Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam yana cikin matasan sahabbai. An tafi da shi wani yaƙi cikin yaƙoƙi, a ciki akwai munafukai. Sai munafukai suka riƙa cewa ai matsayin mu da manzon Allah kamar matsayin karin magana nan Larabawa, sammin kalbaka ya kulk, shi yadda karanka ƙarshe ya zo ya cije ka. Mun ba shi masauki shi da mutanensa, yanzu har za su zo suna mana kallon raini mu mutanen Madina, dan mai almuhajirun suke mana kallon raini? Abdullahi bin Ubay bin Salul yake cewa ai idan mun koma Madina sai maɗaukaki ya kori makaskanci, yana nufin maɗaukaki wai shi kansa, makaskanci kuma wai manzon Allah. Sai Zaid bin Arqam ya ji wannan magana, sai ya faɗa wa baffansa, dama an je yaƙin da baffansa, sai baffansa ya garzaya ya je ya faɗa wa manzon Allah, ya ce ga fa abin da Zaid bin Arqam ya ji munafikai suna faɗa. Sai manzon Allah ya sa aka kirawo gungun munafikai tare da Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai suka rantse da Allah suka ce wallahi su ba su faɗa ba, ƙarya ake musu. Sai manzon Allah ya karɓi rantsuwar su ya ƙaryata Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ransa ya ɓaci, ya dawo ya koma masauki cikin fushi, ya ce inda gaske ke Ubangiji ta Allah zai warkar da kai. Sai ko Allah ya saukar da suratul munafiquna gaba ɗaya dan a kare shi a fallasa su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, ga rantsuwar kenan. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun ittakhadhu aymanahum junnatan. Sun yi rantsuwa ne dan ta ba su kariya, amma ƙarya suke yi. Har aka je cewa su ne suke cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azza minha al-adhal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil-mu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Manzo Allah ya kira su ya ce shikenan Allah ya gaskata ka ya karyata su. Falar Zaid bin Arqam kenan. Ce Allah ya gaskata ka saboda kai an saukar da sura a gaskata ka a karyata su. Kai ka ba da labarin ka bisa ga gaskiya ko rantsuwa ba kai ba. Su sun zo sun karyata sun yi rantsuwa. Allah ya kai to rantsuwar ya karyata su kuma ya faɗi kai gaskiyar ka. Kaga wannan na nuna falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Arqam ya ce qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fina khatiban. Manzon Allah ya tashi a cikin mu yana mana hutuba. Fa hamidallah wa asna alaihi, ya gode wa Allah ya yabe shi, wa wa'aza wa zakkar, yayi wa'azi ya tunatar. Wa'azi kalma wadda ta ƙunshi firgitar da mutane game da wuta da kudaitar da su aljanna. Wa zakkar ya tunatar ya firgitar. Sun maƙala sannan ya ce da mutane amma ba baicin haka ya ku mutane, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, inna ma ana basharu, ni mutum nake, ba mala'ika ba ne ba aljani ba ne, jinsin ku ne mutum mai jini da tsoka, ya ji yunwa ya ji kishirwa, ya yi barci ya farka, ya yi lafiya ya samu lafiya ya samu rashin lafiya, sannan kuma ya rayu kuma ya mutu. Manzo Allah baya da wata siffa ta ilahantaka ta tare da shi. Yushiku an ya'tiya ni rasulu rabbi fa ujiba. Saura kiris jakadan Ubangiji zai zo mai in ansa, wato mala'ika da zai zo karɓar rai. Ya kusata manzan da Ubangiji zai turo mun wajena zai zo kuma zan ansa kira. Wa ana tarikun fikum thaqalaini, zan bar muku nauyi guda biyu. Awwalahuma ko awwaluhuma, duk wanda ka faɗa yayi. Awwaluhuma kitabullah, na farkon su shine littafin Allah. Mun gane ko? Nauyi na farko kenan, fihi huda wan nur, littafin Allah a cikin sa akwai shari'a, akwai haske, haske mai kore duhun jahala, mai kore duhun kafirci. Fa khudhu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma kalkale masa. Riko da littafin Allah, imani da shi, karanta shi, fahimtar ma'anarsa, yin aiki da shi, kiran mutane zuwa gare shi. Abu nawa kenan? Imani da shi, karanta shi, fahimtar ma'anarsa, aiki da abin da aka fahimta na ma'ana, kiran mutane zuwa gare shi. Haka ake buƙata da littafin Allah. A kanka, a kaina, a kanta, a kai shi. Duk wani musulmi haka ake buƙata da shi. So nawa kake karanta Alqur'ani a yini? Minti nawa ka bashi? Minti 30, awa 1, rabin awa? Yaya kake wajen ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa? Tafsiri kake saurare na wani malami da kai da shi? Bincika littafin tafsiri kake da kanka dan kana da kwari a harshen Larabci? A'a, tafsirin Turanci kake dubawa?
Bibitar ilimin ka ta ko ina wajibi ne. Yaya kake aiki da shi a karan kanka, yaya kuma za ka kiraye mutane ko da mutanen gidanka da makwabtanka da yan uwanka zuwa ga aiki da Alƙur'ani. Wannan shine abin da ake nufi da riko da Alƙur'ani. Amma ba a nufin riko da shi kawai mutum ya yi imani da shi ya koma gefe guda baya karanta Alƙur'ani, ko mutum ya ta karantawa don ya nemi lada a sauke masa shi don ya yi sabon gida ko zai buɗe supermarket, amma baya aiki da shi. Ma'ana an sauke maka Alƙur'ani za ka buɗe supermarket kuma ka cuci mutane a cikin kayan algushu. Me amfanin sauke wanda aka yi maka? Riko da Alƙur'ani yana nufin ababai guda biyar kenan. Fa hatta ala kitabillah, sai manzo Allah ya zaburas wajen yin riko da littafin Allah, wa raghaba fihi, ya kwadaitar wajen riko da shari'a da ke cikin sa. Thumma qala, sannan ya ce abu na biyu, wa ahlu baiti, da iyalin gidana, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah dangane da iyalin gidana. Ku tsoraci Allah wajen mu'amalantar iyalin gidana. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, wa qad sabaqa bi tulihi, ya wuce a can baya da tsawonsa. A lokacin kuma mun yi masa sharhi mai yawa idan mutum zai iya tunawa. Sai dai su wane ne Ahlul Bait? Su wane ne Ahlul Bait Rasulullah? Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, waɗansu malamai suka ce nau'in mutane ne guda uku. Nau'i na farko, iyalin gidan Abdul Muttalib. Iyalin gidan wa? Abdul Muttalib. Duk wanda yake dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib kuma ya zanto musulmi ne shi, to ya zama Ahlul Baiti. Nau'i na biyu, matan annabi din da ya aure su kuma ya mutu, ko dai suka mutu igiyar auren bata mutu ba, ko kuma ya mutu ya bar su, ko kuma duka matan annabi, matan annabi. Nau'i na uku, ƴaƴansa da jikokinsa. Idan ka haɗa waɗannan gaba ɗaya su ne Ahlul Baiti. Na farko na ce su ne wa? Iyalin gidan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, iyalin gidan Abdul Muttalib. Musulmin cikinsu, duk wanda yake musulmi ne yana dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib. To kaga Abdul Muttalib ai shine baban Abdullahi, mahaifin manzo Allah. To banda Abdullahi kuma yana da yaya. Yana da Abdullahi mahaifin manzo Allah kenan. Yana da Al-Abbas, baban Abdullahi bin Abbas. Yana da Hamza, sayyidu shuhada kenan. Yana da ya Safiya, yana da ɗa Al-Harith. Ina fata an fahimta. Duka waɗannan ‘ya'yansa ne. Duk wanda yake ɗa ne na Abdulmuttalib kai tsaye ko jikan Abdulmuttalib ɗan ɗansa, mace ko namiji, yana musulmi, to ya zama cikin Ahlul Baiti. To kaga da haka ake ƙirga Aliyu cewa Ahlul Baiti ne, saboda Aliyu ɗan gidan Abu Talib ne, Abu Talib kuma ɗa ne nawa? Abdulmuttalib. Ina ba za mu fahimta. Kaga Abbas, Abdullahi dan Abbas Ahlul Bait ne, dan babansa shine Al-Abbas, Al-Abbas kuma ɗa ne nawa? Abdul Muttalib. Aqilu ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib, dukkan su suna cikin Ahlul Bait domin zaratan sahabbai ne. Sannan kuma ƴaƴa ne na Abu Talib, Abu Talib kuma dan Abdul Muttalib. Ina ba za mu fahimta. Kaga duk wannan suna cikin Ahlul Bait, su da ƴaƴansu da tsatsansu. A yau idan ɗaya daga cikin ku ya gano tsatsansa yana dangantuwa zuwa gidan Abbas ko gidan Ja'far ko gidan Aqilu ko gidan Aliyu, kaga dai ya zama shi ma na cikin Ahlul Bait. Sai matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matan Annabi tare da aminci su tabbata gare shi suna cikin Ahlul Bait. Sannan ƴaƴansa kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haifi ƴaƴa guda bakwai, amma ɗaya kawai ya bari da rai. Ƴaƴa guda bakwai, guda huɗu mata, guda uku maza, ko ba haka ba? Guda huɗu, Ruqayya da Ummu Kulsum da Zainab da Fatima. To waɗannan guda uku, Ruqayya, Ummu Kulsum da Zainab, duk sun riga shi rasuwa. Fatima kawai ya bari da mazajen kuma guda uku, dawa dawa, da Al-Qasim da Ibrahim da Abdullahi, dukkan su kuma sun rasu kafin shi annabi ya rasu. Da haka sai zanto Fatima kawai ya bari. Fatima kuma sai ta haifi 'ya'ya. Cikin 'ya'yanta ga Hassan, ga Hussein, ga Muhsin, ga Ummu Kulsum, ga Zainab, 'ya'ya biyar ta haifa. To dukkan waɗannan suna cikin Ahlul Bait. Ina fata mun fahimta, dukkan su suna cikin Ahlul Bait. To da haka kaga matan annabi Ahlul Bait ne, 'Ya'yansa da jikokinsa su ma ne Ahlul Bait ne. Sannan dukkan wanda yake dangantuwa zuwa gidan Abdul Muttalib yana musulmi, shi ma menene? Ahlul Bait. Shi ma Ahlul Bait. Waɗansu malamai suka ƙara sama kaɗan, suka ƙaro waɗansu suka sa a ciki. Don idan ka bi manzon Allah, mahaifinsu shine Abdullahi. To ai da Abdullahi da Abu Talib da Abbas da Safiya da Al-Harith. To Abdul Muttalib shi wane ne babansa? Babansa shine Hashim. Shi Abdul Muttalib shi ne ɗan da ya rage wa Hashim shi kaɗai a tarihi. To shi kuma Hashim ɗin ɗan wane ne? Ɗan Abdul Manaf. To shi Abdul Manaf banda Hashim yana da wani ɗan daban, sunansa Al-Muttalib. To sai waɗansu malaman suke cewa dukkan ɗa na Hashim da ɗa na Al-Muttalib, wanda su guda biyun nan ƴaƴan Abdul Manaf ne, dukkan wanda yake dangantuwa zuwa gidan Hashim, kaga gidan Hashim, shi Hashim shi ya haifuwa Abdul Muttalib kafin Annabi, daga nan aka samu da rasa, ko kuma yana dangantuwa gidan Al-Muttalib wanda shi ma ɗan Hashim ne, to duka dai ka haɗa su zama ba kan wannan, kuma suna da hadisi cikin Bukhari da ya goyi bayan su. To lokacin da manzo Allah ce uzakkirukum Allah Ahlul Baiti, yana nufin waɗannan. To amma kaga Shi'a duk sai suka ware kowa, sai suka ɗauki ƴaƴan jikokin Annabi kaɗai. Kuma inda za su Shi'a suna da zalunci a cikin jikokin Annabi ɗin, ita Fatima ne, ita Fatima duk a ƴaƴan Abu Talib in ban da ƴaƴan Fatima a wurin Shi'a ba wani Ahlul Bait sai ɗan Fatima. Ali bin Abi Talib in yana da ta waɗansu matan banda Fatima, to su ba su yarda da shi ba, sai ɗan Fatima. Kuma cikin ƴaƴan Fatima ba ruwansu da Zainab, ba ruwansu da Ummu Kulsum, ba ruwansu da Muhsin. Ka taɓa jin da shi ya faɗi Muhsin? Sai Hassan da Hussein. Kuma da tafiya ta tafiya sai suka watsar da Hassan gefe guda, sai suka ɗauki Hussein shi kaɗai. Shi yasa duk ɗakin ibada da suke wanda za su je su haɗu suna kuka a wajen, ko su yi kabari su ɗauke shi suna zanga-zanga da shi a cikin gari su ɗora a kan rakumi, to wannan kabarin Hussein da suke, amma ba ruwansu da Hassan. Ina ba da kun fahimta. Kaga wato abin yana buƙatar mu yi karatu sosai sosai don mu samu ma yadda za mu ba da ansa alal akalli. Dalilai na shari'a duk sun nuna wannan suna cikin Ahlul Bait. Kuma ya yan uwa, Ahlul Bait babban matsayin su shine kaga mutum zai sa su a cikin salati. Kaga an ware su, za a ba su khumusi daga cikin dukiya ta ganima. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Dhil qurba din su ne Ahlul Bait. Da haka matan Annabi suna cikin waɗanda bayan Annabi ya bar duniya duk sahabbai suka rinka ba su wani abu daga cikin khumusin magana, khumusin ganima. Hatta lokacin halifancin Ali bin Abi Talib ya rinka ba su dan ya yarda Ahlul Bait ne su. Kuma wani abu da ya kamata ku sani, duk wani mutum da ke cikin Ahlul Bait kowane ne, ba wanda aka nassanta shi da aya cikin Alqur'ani aka ce shi Ahlul Bait ne sai matan Annabi. Duk wanda baya cikin matan Annabi hadisi ne ya kawo shi, amma ba aya ba. Amma sai Shi'a suka ware su, su kuma suka ce ba ruwansu da su. Wa suka kare ta a nan wurin? Alqur'ani. Kuma jahil ayar da take nuna da matan Annabi ake, ita suke kafa hujja da ita wajen rabawa Ahlul Bait kuma su fitar da matan Annabi ciki. Dan ita ce ayar inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait, wanda suke rubuta a cikin dakunan ibada su. Ba na so in ce masallatai, dan shi a ba sa gina masallaci. Sukan yi dai abin da ake kira al-husainiyat, wato wurin taruwa don tunawa da Husaini, amma ba yin sallah. Dan asalin sallar jami'i din da muke yi, mu ne muka ɗauka ibada ce a wurin mu. A wurin Shi'a sallar jami'i ba wani abu ne ba. Har sai ranar da Mahadi ya zo sannan za a fara yin jami'i. Kai ka taɓa ganin Shi'a sun damu da gina masallaci? Ba sa gina masallaci. Sam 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 ba sa gina masallaci. Ku kalli wannan abin da kyau. Suna da yin dandalin taruwa da suke kira al-husainiyat, wurin taruwa a yi kuka don a tana da Husaini, amma ba masallaci ba. To a irin wannan wuraren da suke na taruwa don tunawa da Husaini, Shine za a gane rubuta ayar inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kuma a nan gurin sai a ce da Hassan da Hussein ake nufi da 'ya'yansu, ko Fatima da 'ya'yanta su ake nufi da wannan aya. Sai su ce matan annabi ba sa ciki, su ma su zage su, su jefa Aisha da zina, su jefa Hafsa da dukkan abin da suka ga dama. Su kaga wannan shine halakar su. Yayin da ita wannan ɓangare ne na aya, ayoyi ne suka zo guda biyar zuwa shida a haɗe, duk suna magana akan matan annabi a jere cikin suratul Ahzab. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Menene ma'anar azwaj? Mata. Wannan aya ba ambaci ma 'ya'ya ba, don wanda aka ambaci 'ya'ya to an sa sauran matan mu ne. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ba ita ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika kadai in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fa ta'alina umatti'kunna wa sarrihkunna sarahan jamila. In dai kun yarda da Allah, kun yarda da ranar tashin kiyama, kuna son sakamako, a in an kai kuna son duniya ne da kawarta da kayan ƙwallon da ke cikin ta, to ku zo umatti'kunna, in ba ku kyauta ta tamattu'i ta da rai, ko sarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki mai tsafta wanda babu kuntatawa ce. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah, in ko kun zabi Allah da manzansa da ranar tashin kiyama a ciki, da sakamakon tashin kiyama da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. To Allah yayi tanadin ajran azima, babban lada, gwaggwaban lada lil muhsinati min kunna, ga masu ihsanin. Allah ya muku tanadin haka. Allah ya ba su zabi, ko su zabi duniya ko su zabi annabi. Ko kun ki ko kun so, shaidu na tarihi da hadisai sun nuna cewa eh lalle Allah da manzon suka zaɓa, ba su zaɓi duniya ba. Domin da sun zaɓi duniya da annabi ya sake su. To sai zanto ba su zaɓi duniya ba. Tunda ba su zaɓi duniya ba, kaga annabi ya zauna tare da su har ya mutu ya bar su. Wannan ya nuna me suka zaɓa? Annabi suka zaɓa. Sun zaɓi gidan lahira, sun zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su zaɓi duniya ba. Ya nisa annabi, kaga in can an ce azwajika, yanzu an canza lafazin. Ya nisa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn. Na razani ne cikin ku, duk wanda ta yadda ta yi alfasha to za a ninka mata azaba gida biyu. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya ninka mata azaba gida biyu. Wannan razani ne cewa in kun yi za a yi muku. Wannan ya nuna sun yi? Domin idan da za ka ce wannan ya nuna ai sun yi kenan, tunda ma Allah ya ce musu kaza, sai a ce to da Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amalu. Allah ya ce da annabi in kai shirka to aikin ka zai rushe. Annabi ya yi shirka? Walau ashraku, gaba ɗayan annaba Allah ce da sun yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, cikin suratul an'am. Ya nuna sun yi shirka kenan. Cewa in kai za a yi kaza ba ya nuna kai. Sai kuma ya ce wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Cikin ku duk wanda ta yi da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, to za mu ba ta lada gwaggwaba, za mu mata kaza, za mu mata kaza har zuwa ƙarshe. Sai kuma Allah sake cewa ya nisa annabi, kaga dai an sake maimaitawa dan kar a yi nisa wani ya manta. Lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun, ba kwa daidai da sauran gama garin mata in dai kun yi takawa. Dan idan an je lahira, macen ƙwarai za a haɗa ta da mijinta na ƙwarai, ko ce za a haɗa ta da mijinta a kiyama. To mijin ku shine yake da gidan ƙarshe da babu kowa a ciki sai shi. To kenan yana tare da matansa ko baya tare da su? To kenan kun sha bamban da sauran mata, kun sha bamban da su a nan duniya, kun rabauta da zama ƙarƙashin igiyar auren annabi. Kun sha bamban da su a lahira, dan ku kuna can a inda ake kira alwasila. Wani gida ne na mutum ɗaya da Allah ya tanada. Manzo Allah ce ba a tanade shi ba sai dan mutum ɗaya, ina fatan in zama ni ne mai shi. To matan annabi kuma suna tare da shi a ciki. Kaga ke da lasunna ka ahadi minan nisa'i in taqaytu. Da haka fala taqdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga qul ba ce ba qulu, kaga qulna nunin niswa ce, qawlan ma'rufa, wa qarna nunin niswa ce, fi buyutikunna nunin niswa, wala tabarrajuna tabarruj al-jahiliyyah al-ula, wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu, innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Gaba ina ko ba kare a nan ba, dan kar ka ce dan za su iya ce maka.
Yo ai da aka zo wajen wa atina Allah wa rasulahu an kare wannan umarni ake musu, ku yi sallah, ku yi zakka, ku bi Allah, kila sun yi kila musu yi ba. To daga nan sai zancen ya kare. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, wannan taron mazaje ko cikin Ahlul Bait ake nufi banda matansa. To da ce kissa ta kare sai ka ce haka, amma kissa ba ta kare ba. Sai Allah ya cike da cewa wazkurna, kaga nuna niswa, ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakin ku na me? Min ayatin lahi wal hikma, na ayoyin Allah alqur'ani, wal hikma da kuma hikima. Aisha take cewa mala'ika Jibril ya zo wa annabi lokacin da muke tare da shi cikin mayafi ɗaya, tana kidaya wannan cikin falalarta. Ummu Salma cikin Sahih Muslim take alfahari da cewa ayar da aka saukar da tuba kan waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba a gidana ta sauka, annabi na gidana ranar rabo na ci. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. A ɗakin Ummu Salma aka saukar. Annabi na ɗakin Ummu Salma da daddare aka saukar da ita. Kaga a nan gurin dan shi a baya da cewa inda yana son ya fahimci gaskiya. Ayoyin gaba ɗaya kan matan annabi ya rage na ya ce da kai to ya an tunda an ce an kum dan me ba ce ba an kunna, sai mu ce kaga wannan jahilcin larabci ya kawo ka fahimci haka. Domin inda ka san larabci ka san kalmar ahal kalma ce da ake amfani da ita ga iyali. In kana da mace ɗaya sunanta ahal, mata biyu sunansu ahal, suna da 'ya'ya sunansu ahal, ba su da 'ya'ya ne sun zama ahal. To ita wannan ahal ɗin a larabci duk inda aka ambace ta cikin Qur'ani ana kawo ta a bata lamirin jam'i. Ko da mace ɗaya aka ambata sai a bata lamiri na jam'in mazaje. Ɗabi'ar kalmar ahal ɗin a larabci haka ta gada, haka ɗabi'ar kalmar take. Annabi Musa alaihi salam bayan ya je birnin Madayana ya auri ɗaya daga cikin mata na 'ya'yan wannan mutumin na Madayana. Dama ya ce da shi inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani zamani hijaj fa in atmamta ashran fa min indi. Za a aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴana, amma za ka yi mun aiki har tsawon shekaru 8, shine sadaki. In ka cika sun zama 10 to wannan ihsanin ka ne. Wa ma uridu an ashqa alayk, ba na so in masa ma shekaru 8 ne kaɗai, amma in ka ƙara sun zama 10 to shine sadaki. Ka ji kuma duka haka baya so ya masa masa. Sai za ka yi aikin gona shekara 8 shine sadaki. Satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala dhalika bayni wa bainaka ayyama al-ajalain qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Yayin da Annabi Musa ya kammala shekarun ba sai ya tafi da matarsa ba, ya ɗauki matarsa zai koma inda ya fito, ƙasar Masar kenan. Ahlihi, kaga an kawo kalmar ahal. Anasa min janibi turi nara, sai cikin dare ga sanyi, ga yayi dimuwa, ga duhu, akwai guda uku, ɗaya ma kansa matsala ne, balantana uku. Anasa min janibi turi nara, sai ya hango wuta a nesa cikin dutse. Qala li ahlihi, sai ce da iyalinsa. A lokacin ko haihuwa ta yi, sannan ita kadai ce ba ta da kishiya, amma sai ce da iyalinsa umkusu, sai ya amfani da lamirin jami'i, ku zauna, ke daɗe, ku zauna. Inni anastu naran la'alli atikum, kaga jam'i ne saboda kalmar ahad. Minha bi khabarin aw jazwatin min an-nar la'allakum tastaluna, da sai ambace da lamirin jam'i. To kaga kenan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, da matan annabi, da matan annabi. Amma tun da mu Ahlus sunna aqidar mu tana da yalwa, ba ta da kunci. Kaga aqidar shi'a tana da kunci, ta tsoke Ahlul Bait cikin waɗansu kaɗan, ɗaya cikin uku aka jefar da sauran biyu. Mu ko aqidar mu tana da yalwa, ba ta da kunci, dan as-siratul mustaqim ne. As-sirat faɗi, al-mustaqim kuma a miƙe ba kwana. Dan as-sirat ba kowane titi ake cewa as-sirat ba sai in ya zanto yana da mai yalwa, sannan al-mustaqim ko mai kakken da ba kwana, wannan shine musulunci. To su ko tunda ba as-siratul mustaqim suke ba, kunci, sannan ga kwana kwane. To saboda haka sai zan cewa sun ɗauki wasu cikin Ahlul Bait sun yarda da su, sun kafarta sauran ba su yarda da su.
Amma aqidar Ahlus sunna sun yadda da Ahlul Bait gaba ɗaya, matan annabi sun yadda da Fatima, sun yadda da Hassan da Husaini cewa su ne shugaban samarin gidan aljanna. Kuma aqidar Ahlus sunna duk wanda ya kina na Fatima ko ya adawa da ita ko ya ki Hassan ko ya adawa da shi baya kan tafarkin gaskiya, sannan baya tare da kakansu shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya da aure da annabi kare yake. To kuma haka duk wanda yake matan gidan annabi ko ya da aure tare da annabi kuma ƙarya yake, baya tare da annabi. Ina jin haka ya isa. Udhakkirukum Allah ahli baiti fi ahli baiti, rawahu Muslim wa qad sabaqa bi tulihi. Sharhin hadisin da ya gabata baya wannan na faɗa ne dan tunatarwa. A nan gurin me yake so ya ce a cikin wannan hadisi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga yana dab da mutuwa sai ya yi sai yi wasiya. To haka kai ma duk to mutuwa kuma rabuwa ce. To yana nufin haka ko da ba mutuwa ba ce ba, rabuwa ce za ka kai da wani abokinka a masa transfer za shi wani wuri, abokinka zai tafi karo karatu, abokinka zai tafi harkar kasuwa ya je ya dawo, to sai kai masa wasiya dan ya da tabbas kila ya dawo kila ba ya dawo, kila ku sake haɗuwa kila kuma ba za ku sake haɗuwa ba. وعن أبي سليمان مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحن شبابة متقاربون. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sulaiman shine Malik ibn al-Huwairith, Allah ya kare da gare shi. Qala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zo wajen manzon Allah kada mutum tabbata gare shi, wa nahnu shababatun, ataina kai ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa nahnu shababatun mutaqaribun, muna matasa mutaqaribun makusanta ta fuskar shekaru, kamar tsare ku ne irin ɗan bambancin wata ɗaya wata biyu ko shekara biyu. Shababa samari zarata. Ruwaya ta nuna ko tarihi ya nuna sun zo da su 20 suka yi hijira daga garinsu suka zo wajen annabi, suka karɓi musulunci sai suka zauna tare da annabi. Waɗansu kuma sun ce adadin su bai kai 20 ba, amma dai adadi ne dai na matasa. Sai suka zauna tare da annabi har tsawon kwana 20 suna koyan addini. Suka baro gidajensu, suka baro iyayensu, suka baro ƙauyukansu. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zauna tare da annabi kwanaki 20. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahiman, manzo Allah ya kasance mai sifanta shi cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yasa suka fahimci haka? Wannan tsawon kwana 20 da suka yi tare da shi suka gane manzo Allah yana da tausayi, yana da jin kai, yana da rahama. Fa dhanna anna ishtaqna ahlan, sai ya zaci cewa fa mun fara begen ahalinmu, iyalinmu, yan uwanmu. Inda mutum ya baro garinsa ya zo wani wuri na bakunta tsawon kwana 20, zai tuno iyayensa, yan uwansa, dangi, makwabta da sauransu. Manzo Allah da kanshi yake wace haka a tattare da su, ba su suka faɗa ba, dan su suna jin nauyi, suna jin kunya su faɗa mashi, amma shi ya fahimta cewa waɗannan matasan sun fara begen gidansu da aka yi kwana 20. Fasa'alana amman tarakna min ahlina, sai ya riƙa tambayar dawa dawa muka bari a ahalinmu, kai dawa dawa ka bari a gida, wake da aure waye baya da shi, iyayenka suna da rai, a wajen riko kake, ya kana da yayye ko kanne, duk wannan dan ya ɗauke musu kewa saboda siyasar manzon Allah ta gudanarwa. Fa akhbarnahu, duk muka bashi labari. Wannan ya ce ni kan na baro iyayena da rai suna nan, ban ni ina da yan uwa yayye ko kanne. Wannan ya ce na yi aure, wannan ya ce ban yi aure ba, wannan ya ce kaza, kowa da tawa manzon Allah labarin kansa da gidansu. Fa qala, da manzon Allah da ya tara labaran su sai ya fuskanci da cewa lallai suna da abin da ake kira al-irtibatat al-ijtima'iyya, wato kullace-kullacen zamantakewa na tare, abokanai, yan uwa, dangi. Sai ya ce irji'u ila ahlikum. To ai kwana 20 yayi, kun kalaci abin da ko kalata, kun koyi abin da ko koya na alqur'ani da hadisi, irji'u ila ahlikum, ku koma gidanku, ku koma wajen yan uwanku. Fa aqimu fihim, ku zauna cikin su. Dan dan adam baya so ya bar gidansa, ya fi son ya zauna tare da matarsa da ɗansa da yan uwansa. Shi yasa wani malami ke cewa yana daga cikin ni'imar da Allah zai maka idan ya sanya har hanyar neman kuɗinka a garin iyayenka, ka je ka dawo, ka je gida ka kwana cikin dangi. To wannan ba ƙaramin ni'ima ce ta Ubangiji ba. Ba ka gane haka sai ka samu kanka a garin bakunta. Za ka san kuncin da ke cikin zama a garin bakunta. Duk inda aka ce ba garinka ba, ba ƙasarka ba, ka je zama ya kai ka, to ka shiga uku. Yanzu Saudiya muka zauna muka yi karatu, gashi garin addini ne, garin musulunci ne, can ne ba wurin masaukar wahayi.
Amma duk wanda ya san ciwon kansa, bayan ya gama karatu sai ga babu abin da ya kamata ya illa ya dawo gidansu. Amma wanda bai san ciwon kanshi ba, da ya je zauna shekara 4 ya saba wa kansa cin wani abin da a garinsu ba a ci, shan wani abin da a garinsu ba a sha, sai kuma yake jin tsoron ya dawo gida kan talauci ya dame sai ya dawo, sai ya makale. Amma duk wanda yake son ya rayu a matsayin ɗa, wallahi sai ya ga cewa babu yadda za a yi illa ya dawo garinsu. Saboda duk karatunka ko kiran sallah ba za a baka dama ka yi ba, ballantana karantarwa. Tunda kai ba ɗan garin ba ne ba. An yadda kana da karatu. Kuma hatta waɗanda suke malamai a wajen su ko sauran yan uwanka ɗaliban ilimi da suka san kafi su, za su rinka tambayar ka wani abu ka koya musu. Amma wai garin society din ya karɓe ka ko gwamnati ta karɓe ka officially a yadda kai mai ilimi ne, ba zai yi ba. Wannan duk inda ka je kusan haka da cikin ƙasashen Larabawa nan. Ana maka kallon bako, ana maka kallon kaza. Kana tafiya ma cikin wani abokan ka na aji zai riƙa tambayar ka, duk baban ka ma musulmi ne? Wallahi haka suka riƙa tambayar mu. Garin ku yaushe musulunci ya zo garin ku? Ya kana da yayye musulmi? Kwarai da gaske kuma. Yaushe suka musulunci? Shi kawai yana ganin kai ɗin nan ka fito daga cikin dajin Afirka, duk gumaka kuke bautawa da duwatsu. Sauransu. Ba abin da ya dame shi wallahi sai ya tambayar ka wannan. Wallahi akwai wani balarabe da ya taɓa tambayar wani ɗalibi ɗan Najeriya. Yake cewa antum indakum zawaj wala kullun ala kayfu. Wato larabcin kan titi dai kun san ba na abin nan ba. Yace ku a garin ku ana aure ko kuma kawai kowa yana zaune ne yadda ya ga dama? Ma'ana ba a aure kawai sai dai wanda ka ga dama ka ɗauka ka tafi. Ya ka ji wannan wulakanci. Wani ya tambaye ka a garin ku akwai AC? Akwai jirgin sama? Kaga idan kana ƙasar ka waye zai maka wannan tambayar banza? Sannan duk inda zaka fita, ko masallaci zaka, wallahi sai ka lalaba a aljihun ka ji cewa ka fito da irin residential permit ɗinka, igama ko bature, hankalinka a tashi. Saboda a iya tambayar ka ya akwai igama ko babu. Kalmar shahadar ka bata wadatar ba sai ka nuna wannan residential permit. To kaga ina ta ai wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yasa wanda bai san ciwon kansa ba sai je sai ya makale ya je ya ta ana bin su a guje riyi su je nan su ɓuya, ana so a kamo su a dawo da su, suna cewa ba sa son su komo Najeriya. Ma'ana duk wanda bai san yancin kansa ba, amma wanda ya san gardin yanci, a ba inda ya fi daɗi irin garin ka, irin ƙasar ka. Ko wahalar da kake sha. Wahala kan ta taɓa kashe wani ne? Ya zama da yanci yana da daɗi. Ma'ana kai yanzu ka zama kamar akuya, a ɗaure ta a riƙa kawo mata harawa. Ma'ana kana ɓoye, za dai ka ci mai kyau ka sha mai kyau, kana ɓoye. Amma idan aka sake ka, ka je ka nema ka ci wanda bai kai wannan daraja ba, ya fi daɗi. In mutum ya san kansa. Irji'u ila ahlikum, manzo Allah ce ku koma wajen ahalinku, fa aqimu fihim, ku zauna tare da su, wa allimuhum, ku koyar da su addini, wa muruhum, ku umarce su, wa sallu salata kaza fi hini kaza, ku yi sallar kaza a lokaci kaza. Azhar in rana ta karkata, la'asar idan inuwar kowa ta yi daidai da shi, magariba idan rana ta faɗi. Wa sallu kaza fi hini kaza. Fa idza hadarat as-salatu, idan ko sallah ta yi, lokacin ta yi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, to ɗayan ku sai ya muku kiran sallah, wal ya'ummakum akbarukum, wanda zai muku limanci shine wanda ya fi shekaru. Mahallu shahid a cikin wannan hadisi, ma'ana gabar da take da alaka da babin, manzon Allah ya yi musu wasiya saboda za su yi mai, za su koma garin su. Kaga rabuwa ke, duk dai muna magana akan inda rabuwa ta zo, sun zai koma gida zai kaza, to kaga akwai wasici. Kaga lalle hadisin ya fito da mahallin shahid, ko ba haka ba? To cikin ababai masu muhimmanci da za a iya kalata na fa'idojin hadisin, manzo Allah ce fa aqimu fihim, ku zauna cikin yan uwanku. Wannan sai nuna ba a yin tafiya sai in dole ta kama. Zan je neman ilimi in dawo garinmu, zan je fatauci in dawo garinmu. In akwai da zan yi in nemi ilimi a garinmu ba sai na tafiya ba. In akwai da zan yi in nemi kuɗi a garinmu ba sai na tafiya ba. Amma in ta tilasta sa na tafi, to kuma in ringa dawowa akai akai ina ganin iyali na suna ganina. An gane ku? Wa allimuhum, ku koyar da su. Wannan ya nuna wajibin uba ya karantar da ɗansa. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ce ku koyar da su. Wajibin miji ya karantar da matarsa, shi da kansa ko ya kai ta makaranta a karantar da ita, ya karantar da 'ya'yansa, shi da kansa ya buɗe aji ko ya kai su makaranta ya shigar da su, ya biya kuɗi na makaranta a karantar da su, karatun addini ko karatun zamani. Wajibi ne uba ya ne ya yarda da ilimin ɗansa. Wannan wajibi ne da Allah ya ɗora ma, ko gwamnati ta lalace ta ƙi, kai dole sai kai. Ita gwamnatin Allah ya tambaye ta inda ta kasa, Kai kuma za a tambaye ka kasawarka. Ina fata mun fahimta. Amma yanzu ka ga mu ɗauka cewa ilimi ya yi wajibi ne akan mu ba. Yana daga cikin abin da ya burge ni a wata ƙasa da na gani, ko Sudan ce ko wace ƙasa ce, wato a tsarin dokokin ƙasar wajibi ne uba ya ɗauki nauyin karatun ɗansa har ya zuwa lokacin da zai kammala digiri ɗin farko. Daga digiri ɗin farko zuwa sama wannan ko mustahabbi ne, ba dole ba. Abin nufi, inda uba ɗansa zai samu admission a university, ya zo ya kawo ya ce uban ya bani kuɗin makaranta, uban ya ce ba zai bayar ba, sai ɗan ya kai shi ƙara kotu, sai kotu ta ɗaure uba. Kaga nan gurin ai dole kowa ya karatu. Sun ɗauki karatu da muhimmanci ba na wasa ba. Sun baiwa karatu muhimmanci. Mafi karanci suka ce digiri ɗin farko, digiri ɗin na akan addini zai yi, akan larabci zai yi, lauya ne, injiniya ne, likita ne, ya je dai digiri ɗin ko ma me ya zai je. Amma dai wajibi ne uba ya kula da ɗansa har ya kai ya kammala digiri ɗin farko. In ba haka ba gwamnati za ta ɗauki mataki a kansa. Ita gwamnati ba tana yin nata iyakacin ƙoƙarin, tunda idan ka zo biyan kuɗin makaranta kai ɗan ƙasa za ka ga abin da ake karɓa a hannunka ya sha bamban a wajen wanda ba ɗan ƙasa ba. Akwai rangwame da ake wa ɗan ƙasa sosai da sosai. Wanda ba ɗan ƙasa ba ya zo ya karatu ko babu wannan rangwamen tun da shi ba ɗan ƙasa ba ne. Kaga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu na a ce kowane uba dole ne ya karantar da ɗansa. Kaga dai manzo Allah ce ya allimuhu. Ko dai ka karantar da kanka ko ka ɗauki nauyinsa. Amma abin da muka saba shine sai mu kwashi 'ya'ya guda biyar ko shida, sai mu je ba wani malamin allo da su. Ya ɗauke su yi gabas sai Badawa ko Gaidam ko Maiduguri ko wani wuri. Na can kuma a yau yamma da su. Ko nan a yamma da mutum har Sokoto. Kaga har suka riƙa ba sadaka yana ɗin nan wani lokaci yaya suka riƙa tafiya da su suna sayar da su a matsayin bayi. Eh, duk wanda zai da rawani ya sauka a unguwa ana ganin sai a ce ai wali ne na Allah ne, sai a ɗauki yaya a bashi karatun allo yo ya tafi da su. Kaga tsarin makarantun allo kansa ai ya kamata a ce ya fita daga yadda yake yanzu. Ya kamata duniya ta ci gaba kuma ya kamata ya canza. Amma mutum ya yi bara kuma sannan ya zo ya yi karatu. Yanzu tsakaninku da Allah, da awannin da almajiran suke wajen bara da wanda suke wajen karatun, wanne ya fi yawa? Bara ta fi yawa. Sannan barar da duk wanda ya karatun allo da ya riga ya san cewa ana yin bara ne, barar kanta ba ta kuɗi ba ce, ba ta neman abinci. Za ka ji ɗan dago-dago. Ma'ana ɗan dago-dago kaga ba maganar kuɗi ba ce ba. A ba shi dai wannan ɗan tsaki-tsaki ko ɗan gaya. Abin da ake faɗa kenan. Kaga abinci ake nema, duk wanda ya samu abinci shi kenan sai je ya ci gaba da karatunsa. To amma yanzu ba ɗan dago-dago ake ba, ba na tsammanin almajiran yanzu sun san ɗan dago-dago. Ko ɗan tsaki-tsaki ko ɗan gaya, duk ba su san wannan ba. Domin ba gidaje suke bi ba, inda suke bi shine bakin tituna. Gidan Murtala, Ƙofar Ruwa, kasuwa Bata, Sabon Gari, ina ne gidajen karuwai, wanke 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 a wurin 'yan daudu, nan wurin suke bi. A nan wurin kuma kaga ai ba wani abin arziki ba ne, yaro zai je koyo fitsara ne da shi kuma. Idan yaro ya tsare ka a bakin danja ka ji bakinsa zau zau, sai ka ji wannan basirar da za a sarrafa ta wajen haddace Qur'ani din da za a karanta yana da yawa. Da za a sarrafa ta wajen koyon turanci, wajen koyon larabci, wajen koyon mathematics, da wajen koyon kaza elementary sciences, idan da za a sarrafa ta wannan ba ƙarami ba ne ba. Amma ya haddace kalmomi na maula. Allah raba ka da sirrin ƙarfe, Allah kar tsayi da hasara, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, yana ta yi babu tsayawa ba kakkautawa. Wato irin dole ka bani. Wato idan ya kaki bashi, wato idan ya gaba sai akwai kalmomi kuma na sharri da za su faɗa maka. Yanzu ya kai wannan matsayin shine society ɗin ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Saboda iyaye sun tura ƴaƴansu wai kawai aje a karantar da su haka kawai kyauta fi sabilillah. Wallahi duk wanda ya wannan ya cuci ɗansa, kuma sai sun tsaya a gaban Allah da ɗansa ranar tashin kiyama, Allah ya fitarwa da ɗan haƙƙinsa. Har kawai kai wa ɗanka je ka mutu. Idan makarantun allo ne, ka zaɓi makarantun da suka yi tsari wanda ɗalibi zai kwana ya tashi ya ci abincinsa a wajen, ga wurin kwana ga ban ɗaki. Amma za ka biya kuɗin makaranta, za ka kai buhun gero, za ka kai na masara, za ka kai na shinkafa. Wannan shine karatu na fi sabilillah. Amma haka kawai ka tura ɗanka a tafi da shi, ba ruwanka da shi, ba sabulu, ba wanki, ba abinci, babu sutura, babu komai. Wallahi wannan mutum ba karatu ya tura ɗansa ba, ƙarya yake duk wanda ya wannan. Wannan gargajiya ce tsaba, ba ta da alaƙa da addini. Kar ma mu ɗauka yin haka wani alama ce ta lahira ko wani takawa takawa da zuhudu da gudun duniya. Ragwanci ne da kasala da lalaci da mutum ya turewa kansa mas'uliyar ɗin da ke kansa, yana ƙoƙarin ya ingizar da ya digirgire da nauyin da Allah ya ɗora a kansa. Allah sa mu gane.
Wa muruhum, bayan kun koyar da su kuma ku umarce su, domin zama da 'ya'yanka yana buƙatar karantarwa, sannan yana buƙatar tarbiyya. Dan yaro ya je makaranta ya dawo, to kuma dole sai kana kallon shi, tashi kai kaza lokacin sallah, ka tashi shi yi sallah. Ya sa riga ba daidai ba, cire. Ya sa takalmi kamin bauta, hana shi, sawancan sawancan. Ya yi wani abin da bai dace ba, ba haka ake cewa ba, kaza ake cewa. Muruhum, dole da umarni da hani. Wa sallu salata kaza hina kaza wa kaza, wa sallu salata kaza hina kaza. Fa idza hadarat salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum. Wata fa'idar shine kiran sallah fardu kifaya ne, tunda ya ce idan lokacin sallah yayi ɗayan ku yi muku kiran sallah. Wannan nuna ba ku duka za ku taru ku yi kiran sallah, fardun alal kifaya ne, idan ɗaya ya ɗauki ba mai sauran. Sannan wannan ya nuna ko da a cikin halin tafiya ashe ana yin kiran sallah, tunda su matafiya ne. Ko manzo Allah ce ku koma gida idan lokacin sallah ya ku yi sallah, ma'ana idan lokacin sallah ya muku akan hanya, idan lokacin sallah ya muku a gida, ku duka biyu. Ku faɗa yanzu. Duka biyu. Tunda idan lokacin sallah ya yi akan hanya za a yi sallah, idan an je gida kuma lokacin sallah ya za a yi sallah, tunda ana yin ta ko a tafiya ko a halin zaman gida. To haka kiran ta ita sallah ɗin, kiran sallah ko a halin zaman gida ko a halin tafiya ana kiran sallah. Mun shiga mota mu biyar, daga nan za mu Katsina, daga nan za mu abin nan bai san suna Kaduna, lokacin sallah ya yi mana a hanya mun tsaya, to shikenan sai ɗaya ya kira sallah, sai mu yi sallah. Ko a dajin Allah ne zai kira sallah, ko kai kaɗai kake tafiya kuma za ka iya kiran sallah. Dan hikimar kiran sallah Allah kalli akwai hikimomi guda biyu. Hikima ta farko, kiran mutane lokaci yayi. Hikima ta biyu, ba wanda zai ji sautin ka, mutum ko aljan ko halitta ko dutse ko bishiya, face sai ya maka shaida ranar tashin kiyama. Haka manzo Allah ya ga ko a cikin daji ne kaga kana korar dabbobi, manzo Allah ce kai kiran sallah. Kana kiwo, ka gangara, ka hau tsauni, ka zo zaka ba su ruwa, lokacin sallah yayi sai ka tsaya ka fara da kiran sallah, kai sallah kai kadai kai tafiya. Ma'ana kalmar shahada ta mamaye duniya, birni da ƙauye, daji da gari. Wannan shahadatain din a jaddada su, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadan rasulullah. Wal ummakum akbarukum, me yasa manzo Allah ce babban ku zai muku sallah? Da masu malamai suka ce saboda lokaci ɗaya suka zo, lokaci ɗaya za su koma. Dan haka karatun da aka ba su, syllabus din da aka karantar da su iri ɗaya ne, ba wanda ya kori ilimi. To a nan gurin idan mutane sun yi tarayya wajen fahimtar Qur'ani, wajen fahimtar hadisi, to idan aka tashi neman liman sai a nemi wa ya fi shekaru. Amma idan ɗaya ya yi fice a kan sauran, to shi ne limami ko da sauran sun. Kun gane? Manzo Allah ce in za ku yi sallah, wanda ya fi karatu ya yi sallah. Idan karatun ku ya zanto iri ɗaya, wanda ya fi wani sanin sunna shi zai yi. Idan sanin sunna kuma mataki ɗaya, to wanda ya fi ɗaya ya riga ɗaya hijira. Idan kun yi tarayya wajen hijira, to wanda ya fi yawan shekaru. Ina faɗa muku. Wa zada al-Bukhari fi riwayatin lahu wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Imam al-Bukhari ya ƙara a wata riwaya ta cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa qawluhu rahiman rafiqan, da ya ce rahiman rafiqan, mai rahama mai jin ko mai tausasawa, ruwaya bi fa'in wa qafin, haka aka rubuto rafiqan, ga fa ga qaf, wa ruwaya bi qafaini a wata riwaya wa kana rahiman raqiqan, ar-raqiqu mai taushin zuciya, kaga da rahama din kenan ko jin kai. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala ista'azantu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi al-umra fa adina wa qala la tansana ya ukhay min du'aika. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا. وفي رواية قال أشركنا يا أخي في دعائك. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da gare shi, ya ce na nemi izinin annabi dan in tafi umara, fa adina, sai annabi min izini ya ce a tafi a dawo lafiya. Wa qala, sai kuma ya ce da ni la tansana ya ukhayya min du'aika, ya dan uwana kar ka manta da ni cikin addu'arka. Fa qala kalimatan, sai ya zanto annabi gashi ya faɗi wata kalma, ma yasurni anna li biha dunya, ba zai faranta mun rai ba in bayar da ita a madadin duniya, a bani duniya gaba ɗaya a madadin wannan kalmar. Wa fi riwayatin qala, a wata riwaya cewa ya da shi ashrikna ya ukhayya fi du'aika, ka sa mu cikin addu'arka ya kai dan uwana. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahihun, sai dai wannan hadisin bincike ya nuna da'ifi ne, hadisi ne da'ifi.
وعن سالم بن عبد الله بن عمر أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، an karɓo hadisi daga Salim dan gidan Abdullahi dan gidan Umar. Wato Abdullahi dan Umar dan Khattab yana da sunansa Salim. Anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Salim yana da ya dace wai sunansa Salim. Kana yaqulu lirrajuli, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa da mutane idza arada, yakan ce da mutum idza arada safaran, idan ya so wato yayi tafiya, ya ce da shi udunu minni hatta uwaddi'aka, dan matso kusa mana har in yi maka bankwana. Wato annabi yakan ce da mutum da zai yi tafiya, matso in samu in maka bankwana. Wato ya ji kai Abdullahi da Umar kai yake wa duk wanda ya ga zai tafiya cikin almajiransa ko yan uwansa ko abokansa, zai ce udunu minni hatta uwaddi'aka, matso in yi maka bankwana. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuwaddi'una, kamar yadda annabi ya kasance yana yin bankwana da mu in za mu yi tafiya. Fa yaqulu, sai ka ji annabi ya ce astawdi'u Allah dinaka, Allah tsare maka addininka, wa amanataka, da amanarka, sifa ta riƙon amana da kake da ita, Allah tsare maka ita kar ta kubuce, wa qawati ma'amalika, Allah ya tsare maka cikamakin ayyukanka, ya zanto duk aikin da zaka cika da shi kyakkyawa ne. Lafazin astaghfirullah dinaka kenan, addu'a manzon Allah ke yi wa mutum idan zai tafiya. Kaga wannan shine ma'anar idan dan uwanka zai tafiya sai ka masa mai addu'a, mahallu shahidi kenan. Domin astaghfirullah dinak, inda za mu fassara ta fassara kai tsaye da sai mu ce ina baiwa Allah ajiyar addininka wa amanataka, da amanarka, wa khawatim amalik, da kuma cikamakin aikinka. Amma ma'anar da zaka fassara ita ce ma'anar addu'a. Allah ya tsare maka addininka, ya tsare maka amanarka, ya tsare maka cikamakin ayyukanka. Ma'ana irin ayyukan kirki da kake a cikin halin gida, ka ci gaba da su a cikin halin tafiya, ka ci gaba da su har zuwa lokacin mutuwa, ka samu ka cika da su, kar ka jira, kar ka da baya. Akwai addu'a da tafi wannan riba? Babu ita. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Dan haka a yau dan uwanka zai tafiya ko abokinka ya sanar da kai, sunna ne ka faɗa masa wannan, ka ce astawdi wallahi dinaka wa amanataka wa khawati ma'amalik. Matarka za ta yi tafiya, astawdi wallahi dinaki wa amanataki wa khawati ma'amalik, ko ta uwarka. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الصحابي رضي الله عنه، daga Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, sahabi Allah ya kare da gare shi. Qala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance idza arada an yuwaddi al-jaysh, idan ya nufin ban kwana da rundunar yaƙi da za ta yi tafiya, zai tura runduna ta tafi. Kala sai ce da shi da su mayaƙan sojojin, astaudi'u Allah dinakum wa amanatakum wa khawatim a'malikum. Kaga in mutane da yawa haka zaka faɗa dan ya dace da sigar waɗanda kake wa addu'a don tunda taron mutane. Hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahih. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Fa qala ya rasulullah, ya ce da shi ya manzan Allah, inni uridu safar, ina son zan yi tafiya. Fa zawwidni, ba ni guzuri mana, ma'ana ba ni guzuri, yana nufin ba ni guzuri na abinci ko kuɗi, ko ba ni guzuri na waɗansu kalmomi da nasiha da za ta amfani da kan hanyar, domin kowanne azzat ne, azzatu zada ne, akwai zat na abinci, akwai zat na takawa. Wa tazawwadu fa inna khayra zad, kaga aya ta hada zat iri biyu. Tazawwadu wannan ana nufin abinci da kuɗi da zaka kulle amanar ka dan in buƙata ta kama, amma fa inna khayra zad taqwa. Kamar da Allah ya bani adam qad anzalna alaykum libasan wa risha, libas yuwari sawatikum wa risha, sai ce me wa libasu taqwa zalika khair. Hunaka libasun malbas, hunaka libasu taqwa, haka kuma hunaka zadun ma'kul, hunaka zadun taqwa, zadun yukal wa zadun yuttaqa bihi Allah azza wa jalla.
Ba ni guzuri. Fa qala, sai manzo Allah ce zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya baka guzuri na takawa. Qala zidni, ya ce manzo Allah ƙara mun. Wa ghafara dhanbak, manzo Allah ce kuma ya gafarta wa zunubanka. Qala zidni, ya ce ƙara mun manzo Allah. Qala, sai ce wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta, ya sauƙaƙe maka alkhairi a duk inda kake. Me ya rage kuma? Ba wata ziyada. Ga takawa, ga gufranin dhunub, ga kuma a yassare ma alheri a duk inda kake. Kaga manzo Allah an bashi jawami'ul kalim, kalma ta kai ta amma ta ƙunshi ma'ana mai faɗi. Yanzu kaga duk bukatunka cikin wa yassaraka Allah wa yassara laka alkhaira haythu ma kunt, wanda ya shafi cikin komai. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne wato hasan. To ina ga sai mu tsaya nan ko muka shiga can ko za mu iya karasawa? Eh, hadisi dai babul istikharati wal mushawara, babin da yake magana akan al istikhara, baiwa Allah zabi, wal mushawara, da neman shawarar mutane. Mutum ne zai yi wani babban al'amari, to an sunnanta mana mu yi istikhara, ka baiwa Allah zabi, kuma an sunnanta mana ka nemi shawarar mutane. Yaya za ka yi istikhara kuma yaya za ka nemi shawara shine abin da za mu karanta a nan yau. قال الله تعالى وشاورهم في الأمر، وقال تعالى وأمرهم شورى بينهم أي يتشاورون بينهم فيه. Allah madaukakin sarki ce da manzon Allah wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarar su cikin lamari. To me ake nufi da lamari? Yana nufin cikin lamarin da ya shafe ku ku duka. Za a fita yaƙi, ai ya shafi garin. Dabarun yaƙin ya kamata a nemi shawarar mutane, tunda ana son ne a ci nasara, kuma nasarar nan ba buƙata ce ta annabi shi kaɗai ba, ta shafi wa har sauran sahabbai. To a nan malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine a aqallul uqala, mafi hankalin masu hankali, mafi tunanin masu tunani, mafi hangen nesa masu hangen nesa. Amma tare da haka Allah ya ce ya shawarci sahabbai. Min babu aula ni in shawarce ku, ku ku shawarce ni. Ina fata an fahimta. Domin duk wani shugaba ba lalle ba ne ya zanto ya fi dukkan waɗanda yake shugabanta hankali. Sawa'un shugaba mai rawani aka kamar sarakuna da Allah ya ba su shugabancin jama'a, shugaba na siyasa kamar gwamna, shugaban karamar hukuma, shugaba na addini kamar limami na juma'a ko na khamsu salawati. Duk wani shugaba da mutane suke tare da shi ba lalle ba ne ya zanto duk ya fi wanda suke ƙarƙashin sa hankali, ya fi su hangen nesa, ya fi su sanin ya kamata. A iya samu ya fi wasu da yawa, haka ne, amma kuma da yawa kuma sun fi shi. Zai ɗara waɗansu, waɗansu za su ɗara shi, waɗansu kuma za su yi kunnen doki da shi. Kaga mutanen za su zama kashi uku: waɗansu ya fi su, waɗansu ba shi da su mataki ɗaya, waɗansu ba sun fi shi. To kaga a nan yana da buƙatar ya nemi shawara. Dan ga manzon Allah shi a ijma'an ya fi su gaba ɗaya, ba wanda yake daidai da shi ballantana ya fi shi cikin su, amma an ce nemi shawarar su. To ina ga wanda kuma da ba shi bai fi su gaba ɗaya ba, waɗansu sun fi shi ko waɗansu suna tare da shi, kaga ya fi cancanta ya nemi shawarar su. Sannan kuma ya yan uwa, neman shawara fa ba wai ana yin ta ba ne dan a daɗaɗawa wani, dan a ɗauka a yi aiki da ta an samu mai kyau. Da akwai masu mulkin da suke wani abu dan siyasa sai su nemi shawarar ka. In ka faɗa za su ce sun gode, amma ƙarya suke, ba aiki za su yi da ita ba. Wai sun yi haka ne dan gobe su goranta ma, ai mun nemi shawararsa. A kafa hujja ko kuma da a ce ai yana neman shawara. Sannan kuma akwai masu ba da shawara, su kuma in sun ba da shawara sun ce ai ni na ba shi shawara. Kai da kai dan Allah ko me sai ka je ka faɗa? Ai mu muka ce yi kaza. Ku kai da wa? Ita kalmar mu din ma da kake faɗa akwai dan wani nau'i na jijji da kai. Ku kai da wa? Ai ni na sa shi. Kaga cewa ni na sa shi, ma'ana shi yana shugaba, kai da zaka umarce shi ka isa ka sa shi. In dai aka ce mutum shugaba ne kam, ko tsakanin ku da shi haifayya ce kai ne uba, ai yana da wahala ka ce ka sa shi kaza. Saboda da ya hau kan kujerar nan to kuma shi kenan fa ya daina jin yaran kowa sai masu irin wannan kujerar. Sai wanda Allah ya ji kanshi fa. Shine za a ga zai dan saurari sauran mutane, amma wanda Allah bai ji kansa ba, wallahi daga lokacin da ya hau kujerar nan ya ga ta juya haka, ya kalli gabas ya kalli yamma, ba tare da na juya ba irin tawa in ya haka ya haka, a ita da kanta za ta juya. To ai lamari ya lalace. Irin wannan kujerar mai juya wannan da kanta tana dan sa mutum ya ji irin ba dama ne.
Shawirhum fil amri, ka nemi shawarar su cikin lamarin da ya shafe ku duka. Wa qala ta'ala, Ubangiji ce wa amruhum shura bainahum. Amruhum lamir na kuma zuwa gawa musulmai, lamarin su shura bainahum, shawartawa suke a tsakanin su. Abin nufi da abin da ya shafi gari duka, ilimin garin, tsaro na garin, ilimin unguwar, tsaro na unguwar, gyaran islamiyyar unguwar, gyara masallacin unguwar, shura bainahum, shawartawa suke a tsakanin su don su cimma nasara. Kar wani mutum ya kawo ra'ayinsa shi kaɗai ce zai farlanta jama'a, ya bai wa jama'a dama su yi tunani, su ma su faɗi nasu, a tattara ra'ayoyi, ƙarshe sai Allah ya kawo mafita a cikin ra'ayin wani wanda da ake ganin kamar bai isa komai ba, sai Allah ya buɗe ya fatahi kwakwalwarsa ta kawo abin da zai amfani jama'a. Ay yatashawaruna bainahum fihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir, kaga waɗannan ayoyi duk suna magana akan ba da shawara. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir, Allah shi kare da gare shi, kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha, yana koyar da mu istikhara, neman zaɓin Allah, fil umuri kulliha, cikin dukkanin lamurra, ka surati min alquran, kamar yadda yake karantar da mu sura cikin surar alqur'ani, haka yake koya mana yadda za mu rinka yin istikhara. Abinda dai da Hausa muke cewa istihara, shi din ne dai al-istikhara asalin ta a larabci kenan. Yaqulu, manzo Allah yake cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗan ku ya himmatu zai yi wani lamari, wani babban lamari wanda alkhairinsa bai bayyana a fili ba, kana ganin kai ko kar kai, akwai alkhairi ko babu, kamar zai yi aure, zai shiga wata hada-hada ta kasuwanci, zai sai hannun jari a wani kamfani, zai buɗe wani shago na kasuwanci, zai shiga wata harka ta noma, zai shiga wani lamari babba. Idan ɗayan ku ya himmatu da yin wani lamari, falyarka'a raka'atayn min ghairi al-fariida, ya salla raka'o'i guda biyu ba na farilla ba. Kaga ya nuna cewa wannan sallar mece ce? Nafila ce. Waɗannan salloli raka'o'i guda biyu, a raka'a farko Fatiha da kul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu ahad. Sannan raka'o'in nan guda biyu malamai suka ce a kowane lokaci ya halatta ka yi su, ko da lokaci ne da aka karhanta yin sallar nafila, tunda su buƙata ce ta taso maka kake neman zaɓin Ubangiji, ba a jini, ba a cewa so lokaci kaza ya wuce. Duk da cewa wasu malamai suna da ra'ayi ba za a yi ta ba a lokacin da aka karhanta nafila, amma da wadansu sun ce a koyaushe, tun da ya ce za hamma ahadukum bil amri falyarka, kawai yayi umarni cewa mutum yi. Mutum zai sallar nan raka'a biyu, ya zauna ya tahiyya da salatin annabi, ya yi sallama. Bayan ya yi sallama yana zaune a wajen, summa liyaqul, sannan sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Ubangiji ina neman zaɓinka saboda iliminka, dan iliminka ya kai ka bai kowa zaɓi, tunda ka san me ya faru, me ke faruwa, me zai faru nan gaba, tun kafin faruwarsa ka sani. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka bani kudura saboda kudurarka, kai da kake da cikakkiyar kudura, kai ne kuma za ka bai wa mutum ikon yin abin da yake yi so ya yi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wa la aqdir, kai kake da iko ni ba ni da iko, wa ta'lamu wa la a'lam, kai ka sani ni ban sani ba, wa anta 'allamul ghuyub, kai ne masanin dukkan wani gaibi. Al-ghuyub jam'i na al-ghaib. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li, ya Ubangiji in ka san wannan lamari alkhairi ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a cikin addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina. Aw qala, ko kuma ya ce a madadin wa aqibati amri, wa ajili amri wa ajilihi, da mafi gaggawar lamarina da kuma mafi jinkirin lamarina. Mafi gaggawar lamarina duniya ta kenan, mafi jinkirin lamarina ita ce lahira ta. Wato kenan ko dai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi ajili amri wa ajilihi, ko ka faɗi wancan ko ka faɗi wannan. Kun gane ko? Ƙarshe sai ka cike da cewa fa qadruhu li Wahala da za ta wuce al'ada, dan ba wani abin da za ka yi shi ba wahala. Ko da daga nan zuwa bakin Daula Hotel akwai yar wahala. To amma sai dai wahala ce wadda take bata wuce yadda dan adam dama zai iya ɗauka ta ba. To wanda yake son abu ba wahala, to shikenan yana zaune kawai kenan. Ya zama alan kota da Hausa yake cewa ga kwai ya ce a bare a dafe, ma'ana kaga ba wani motsi shi zai yi kenan. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, ya Ubangiji, in ka san wannan lamari sharri ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina, aw qala ajili amri wa ajili amri wa ajilihi, ko kuma ya ce dai ajili amri wa ajilihi, ma'ana ko dai ya faɗi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma ya ce ajili amri wa ajilihi. Fasrifhu anni, ka kautar da shi ga bari da, wasrifni anhu, ka kautar da ni daga gare shi. Wa qadru li alkhaira haythu kan, kaddara mu alkhairi a duk inda yake, thumma ardini bihi, sannan ka yarda da ni a sakamakon shi alkhairi. To wannan addu'ar ita mutum zai karanta. Wa yusammi hajata, ko zai ambaci bukatarsa. A ina ne zai ambaci bukatarsa? Lokacin da ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya Ubangiji, in ka san wannan lamari, sai ya ambace shi: auren da na sa a gaba, kasuwancin da na sa a gaba, aikin da nake so in kama, admission din da nake nema, kaza da zan yi ɗin nan na sa nake so in yi, in ka san wannan lamari. Kaga zai ambaci sunan abin a nan, sannan sai ce khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko ce khairun li fi ajili amri wa ajili. An gane ko? Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra, sake ambatansa a nan, wannan lamarin na aure, na kasuwanci, na kaza na kaza, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko sharrun li fi ajili amri wa ajilihi, to shikenan, fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadar li khayra haythu kana thumma ardini bihi. Rawahu Bukhari. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kun ga ga shawara, ga komai istikhara. To a nan gurin akwai tambayoyi kaman guda uku. Tambaya ta farko, duka guda biyu mutum zai ko ɗaya kawai zai yi? Tambaya ta biyu, idan guda ɗaya za ka yi, to wanne za ka yi kamar ɗaya? Ina fata mu fahimta. Duka guda biyun mutum zai yi ko ɗaya zai yi? Malamai suka ce ƙa'ida mutum zai yi ɗaya ne ko kuma ya yi biyu. Wanne za a fara? Wanda ake farawa shine istikhara. Idan a istikhara mutum ya samu sakamako, baya buƙatar sai ya yi shawara. Idan a istikhara abun bai bayyana ba gare ka, ba sakamako, to sai mutum ya cika da mai shawara. Ina fata an fahimta. Sannan abin na iya tasowa da gaggawa kafin ka je ka yi sallah ka yi istikhara da tsawon lokaci, amma ga wani wanda kake ganin ya cancanta a nemi shawara a wajensa, ka iya neman shawara a wajensa, amma ka'ida istikhara ake farawa. To kuma idan kai istikhara, ya za ka gane Allah ya zaɓa maka alkhairi? Idan ka ji zuciyarka ta natsu da yin abin, natsuwa, natsuwar zuciya ake buƙata. Ka samu wata irin natsuwa ta zuciya da yin abin, to Allah ya zaɓa maka alkhairi ne kenan, je kai kawai. Idan kuma ka ga zuciyarka ta tsaya, ita dai bata kore ba, ita bata tabbatar ba, to sai ka sake maimaita a karo na biyu. Ta sake tsayawa, ita bata kore ba, ita bata tabbatar ba, sai ka sake yi na uku. Ta sake tsayawa a wannan matsayin, to sai ka je kai shawara. Yanzu istikhara da kai ka samu lada a wajen Ubangiji, duk da zaɓin bai bayyana ba, sai kai shawara. Amma da zarar ka zuciyarka ta natsu, to ba buƙatar mai shawara, kai tsaye za ka yi. Me yasa suka ce ya halatta a maimaita har sau biyu zuwa sau uku? Suka ce domin istikhara addu'a ce. Manzo Allah ko in zai addu'a kan maimaita har sau biyu, ya kan maimaita har sau uku. Da haka kai ma kenan dan ka maimaita istikhara har sau uku, kaga addu'a ce. Sannan mutum ba zai yi hukunci ba da tunanin da yake da shi kafin istikhara. Kafin istikhara ka yanke lallai kana son wanci. Kaga istikhara ka baka son sakamakon da zai ce babu alkhairi. Da akwai waɗansu wanda suke cewa ba ya Ubangiji, inda alkhairi Allah kaddara shi, in ba babu alkhairi juyar da shi zama alkhairi. Wannan ba manzo Allah ya koyar da mu wannan ba, wannan hankalin yake kenan. Wannan idan so ya maka fitar da mutum kenan sai ya faɗa wannan. Ya Ubangiji, ya alkhairi da Allah ba ni, in ba alkhairi ba ne ba ne, ya Ubangiji, tunda kana da iko juyar da shi.
Alkhairi. Allah ai matsala ce, wannan matsala ce. Don yaya za ka yi haka? Bayan ga manzo Allah ce, manzo Allah ce in alkhairi ne Allah kawo shi, in ba alkhairi ba ne Allah musanya shi da wani. Kaga musayar wannan ba ƙaramin abin nan manzo Allah ba ka ba. Da haka mutum ba zai hukunci da tunanin da yake da shi ba da kafin ya istikhara. Ana nufin mai zo maka bayan ka kammala istikhara. Bayan ka kammala istikhara sai ka ji natsuwa wadda da irin da baka da ita. Ka ji wani nau'i na kwanciyar hankali da da baka da shi. Ƙara yadda da abin wanda da bai kai wannan matakin ba. To wannan sai ka aiki da shi. Ka yi istikhara sai ka ji ka hango wani cikas ɗin da ba ka hango shi. Ka san abin ya ragu. Ka ji zuciyarka ta ƙi natsuwa. Matakin natsuwar ka na da ya rage. To sai ka maza ka kori abin tun ma kafin ya fita daga cikin zuciyarka kai ka kore shi. Kun gane? To wannan istikhara kenan. Kuma ƙa'idar istikhara kowa zai wa kansa. Kai za ka yi wa kanka, ni zan yi wa kaina, za ta yi wa kanta, namiji zai wa kanshi, kowa zai wa kansa, ba wani wanda yake wa wani istikhara. Sallah ce raka'a biyu, waye zai wa wani sallah? Ko sallah farilla wani baya wa wani wannan na nafila. Ka yi sallar sannan ka yi addu'a dan mahaɗin kenan, ba addu'ar kaɗai ake wannan sallah. Ka kowa zai wa kansa. Da haka duk wanda ce zai maka istikhara to ƙarya yake, wani tsubu zai maka ba dai yadda manzo Allah ya koyar ba. Ga Jabir ya ce manzo Allah na koya musu su rinka yi da kansu irin yadda yake koya musu sura cikin Alƙur'ani. Haka yake koya musu istikhara. Kaga muhimmancin ta kenan. To wajen shawara kuma suka ce baka neman shawara ga mutum sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko ya zanto yana da riko da addini. Amma duk mutumin da yake fajiri mai fajirci na zahiri ba a neman shawara a wajensa. Dan baya da takawar da zai yi maka ikhlasi wajen shawara. Sharaɗi na biyu ya kasance mutum ne mai ra'ayi da hangen nesa kan abin da ka nemi shawararsa. Kuma wannan kaga abin da zaka nemi shawarar wani ba shi zaka nemi shawarar wani ba. Ina fata mun fahimta. Zaka fara wata harka ta kasuwanci, ka samu ɗan kasuwa mai tsoron Allah, tsoron Allah su zai sa faɗa ma gaskiya. Kasancewar yana kasuwanci ya nuna yana da ra'ayi a ciki. Ya ɗan yi gogayya a ciki. Wani harkar karatu sai ka nemi wanda yake da wannan layin, ko abu za ka nemi layin wanda yake cikinsa, sai ka nemi shawararsa. To sai dan amfanin shawara shine sai taƙaice maka dogon zango. Dogon tafiyar da za ka yi sai ta tare maka ita cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in ka bi shawarar ƙwararre a cikin fanninsa. To kaga a zamanance kuma yawanci ba a ba da shawara da sai an biya. Sai ka biya kuɗi na consultancy ko? Idan ka samu wani ƙwararre kan wani abu da kake son ka iya baka abin nan da sauransu. Wannan babu laifi idan mutum ya kasance cewa yana gudun hasara, ya je ne mai ba da shawara, shi kuma ya ce to za ka biya ni kuɗin ba da shawara. To wannan babu laifi. Sai dai shi da aka bashi din baya da lada baya da zunubi. Ya dai karɓi kuɗinsa ya ɗora a aljihu. Ko ba haka ba? Tunda wannan wani babban project ne kake son za ka yi, za ka yi gini, za ka nemi ƙwararre wajen harkar gini, ko ba haka ba? Za ka shiga wata hadadar kasuwanci, za ka samu ƙwararru ta fuskar gudanar da abin da ake kira irin financial institution ɗin nan, don saboda su tattauna da kai, financial services, su tattauna da kai kan waɗansu ababai, su baka shawara yadda ba za ka faɗa cikin wani zarar ba ka yi hasara. To wannan kaga kuma kuma shawara ta ina son aure a gidan suwa ne. To kuma duk wanda ya baka shawara, duk wanda ya nemi shawara fa amana ya danka a hannunka, kai kuma dole ka faɗa masa gaskiya. Kar mu yi munafunci irin na Hausawa. Mutum ya zauna neman aure a unguwa kuma unguwar ya ga gidan suwa ne, eh to gaskiya gaskiya ne faɗi wannan shi. Amma sharrin Bahaushe wai dan saboda kar ya ce da kai ba su da kirki a je a ce ya rushe, sai ya ce ai kaza, sai ya bari ya zurma ka. To wannan ka ci amanarsa. Dole ka faɗi gaskiya. Kar kuma ƙiyayya da maƙwabcin ka sa an nemi shawara za a yi aure a gidansa kawai ka soke yarinyar bayan ba haka kai ba. Tana da kima da darajar ta, amma kai kana da wani personal rikici da kuke yi na unguwa na zaman tare maƙwabtaka ne wa juna kallon hannun kaji, sai ka soke ta, ka ci amanar su. In ka san akwai aibu ka faɗa daidai aibun, kar ka ƙara ka faɗa da shi. In ka san kuma garau ne kuma ka faɗa ko da akwai wata adawa tsakaninka da 'yan gidan, dan amana ce. To duk waɗannan kaga halaye ne na zaman tare da ya kasance muna aiwatar da su yadda addini ce, don za su taimaka mana a gudanar da rayuwa ta yau da gobe. Wanda ya kamata mu taƙaita abin da faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada.